Baba Suda, Sarkin Labari.
An saka kafiyu ba shiga ba fita, jami'an tsaro sun rufe hanya, amma fa sai dai su masu rogo da gyaɗa suna samun sassauci.
Har ɗan sanda ma ya zo ya Ɗan sanda ma ya zo ya
Suna kallon mu. Ko sun zo? Wallahi suna ci.
Wa ya ga su ofisa yallaɓai an ritsa rogo da gyaɗa, to wai ashe taimako suke yi.
Mu kuma gashi sun taimaka mana da muke kan muna gurin aikin mu, mun zama da rogo za mu ci da gyaɗa kawai mu wuce.
Akwai matsala?
Ba su wallahi muna da matsala, sai dai mu ta shan ruwa, ruwa kuma zai ɗauke mu muna aikin ƙarfi.
To ka gashe ta tabbata kenan yunwa ba a yi mata kafiyu.
Salamu alaikum ai. Ya Allah, ya make mala, ya Rasulallah.
A hannu guda kuma, wasu magidanta da kafiyu ɗin ya cin musu babu kasuwa sun zauna sun kafa majalisa sun yi dogon layi wai ko za a kawo musu tallafi su kori yunwar kafiyu ɗin.
Ko kafin ko menene wanda aka sa mana ba, to kaga a cikin mai dole ya fito da mu. In aka zo aka ba mu dan buhun shinkafa da katan ɗin taliya ɗan 10,000, mun yi kafin sai mun buɗe tukuna.
To shi dai wani yana daga cikin gida ya yi lakur wajen uwar gida.
To uwar gida dai muna zaune lafiya sakamakon yau ba a fita ko ina ba, an zauna da ita da yara ana ta wasa da dariya.
To wata dai abin ya burge ta, ita ma ta ce da nata mai gidan ya zauna a gida, shi kuma ya ce an ƙi ba za a zauna ɗin ba.
In baka mika kuɗin cefa ne ba ko a ce maka babu abu kaza ka ba da ba, ita da kanta ta ga uwar ba za ta ce ka fita. Tunda ka san wannan lissafi na zaka bata kanka lokaci, sai ka fito ka zura sarauta Allah ido ka ga ta inda Allah zai kawo maka rabonka.
Tabɗijan, to fa lalle abubuwan na yau suna da auki da yawa, don yau zami su kuwa da zamiya ne duk akan dokar kafiyu ɗin, amma dai ku zo mu je can cikin shirin tukunna. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a kuma ranar kafiyu ba shiga ba fita a nan Kano kotu ta yi hukuncin zaɓe. Amma gabanin mu nitsa cikin shirin misu kuwa da zamiya ko kuma in ce mita za da tsifa a kan batun kafiyu ɗin ku zo mu fara yaya labulan shirin da karatun labarai a takaici.
Jami'ar APC ta mai da martani kan hukuncin da wata kotu a Amurka ta yanki na umartar jami'ai a Chicago su saki takardun bayanan karatun shugaba Bola Tinubu ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Jaridar Punch ta rawaito cewa mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC da ƙasa Duro Mesheko ya ce ƙoƙarin da Atiku ya yi na ganin an amince da buƙatarsa ihu ne bayan hari. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sauke alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano lokacin neman zaɓe. Abba Kabir ya bayyana haka ne yayin zama majalisar zartaswa da ke gudana a fadar gwamnatin da Kano a wannan rana ta Alhamis. Ya ce ci gaban al'umma da walwala da kyautuwar mu'amala shine abin da gwamnatinsa ta sanya gaba, saboda haka ya nemi haɗin kan al'ummar baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tono gawar fitaccen mawaƙin nan Mohbad domin gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Ɗan shekaru 27 da haihuwa, Mohbad ya mutu a ranar 12 ga wannan wata, mutuwa da ke tare da sarƙaƙiya. Haka zalika 'yan sanda sun ce sun kama ma'aikaciyar lafiya da ta yi masa allura sakamakon ciwon kunne don amsa tambayoyi. Gazali Yakubu daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya walankenuwa da zagaye akan batutuwan da suke cikin yanda ta wakana muwa nan Kano dangane da hukuncin kotun zaɓe da ta yanke a jiya.
Za mu fara da saƙon Sagir Saga 'yar gaya a inda ya ce, "Salam Baba Suda, mu dai a nan garin 'yar gaya muna cikin runguba da zaman lafiya a koda yaushe. Fatanmu Allah ya ba mu shugabanni masu adalci." Wannan kwamar Musawa ya ce, Baba Suda kenan, bari kawai abun ba a cewa komai, mun sha wahalar aiki mai ba mu kuɗin ya ware sanadiyar shari'ar nan. Sako daga Musbahu Bargo Inusawa. Baba Suda, a gaskiya hukuncin da kotun sauraron karar gwamnan Kano ta girgiza mu matuƙa, Allah dai ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Sako daga Inusa Sale Gamadan, karamar hukumar Kura. Sakon Aminar Shan Kai Maman Hanif daga karamar hukumar Kura cewa ta yi, Salam Baba Suda, Allah ya sa haka ne fi alkhairi. Amin. Ni dai ba zan taɓa bari wata harka ta siyasa ta haɗa ni da al'ummata ba. Sako daga Aisha daga garin Mundadu. Baba Suda, yana daga cikin rashin fahimta ta rayuwa ga ɗan adam ya je ya kai kansa cikin al'amura waɗanda za su lalata rayuwarsa. Sako daga Abban Ahmad Kwanar Ganduje. Sakon Hafsa Nasir cewa ta yi, babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya. Jama'a, da me za a ji da wannan talauci ko kuma da shiga wa 'yan siyasa faɗa? Ni dai ina gani ya fi kyau kowa ya tattara hankalinsa guri ɗaya domin kawo ci gaba a cikin wannan rayuwa. Sako daga Nasir Muhammad.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda dokar taƙaita zirga-zirga ta kafiyu da jami'an tsaro suka sanya yau a nan Kano dalilin yanke hukuncin kotun zaɓe ta zo wa mutane da fuskoki daban-daban. Domin dai wasu ta yi aiki a kansu, wasu kuma baina-baina, wasu kuma ma ko kaɗan ba ta aikin ba. Amma dai uwa uba inda ta faɗuwa ruwa shine a layin yunwa wajen abinci. Domin dai ita yunwar ba ta san wani abu wai shi kafiyu ba ko an saka shi sai an ji ta. Kuma dole sai an ci abinci sannan ake samun waraka. Hasali ma Bahaushe cewa ya yi ita ko rubutun lahaula ba a yi mata. Domin ta tabbata ko su da kansu jami'an tsaron da suke aikin tabbatar da dokar sai sun ci abinci, idan kuma ba haka ba su ma bindigar ta rinjaye su, tun da dai cikin ba komai. Shi yasa ko a yau ɗin ma kewayen gani da ido ya nuna cewar ko su ma jami'an tsaron sun san illar yunwar kuma sun san dole sai da girki ake warke ta, shi yasa suka ringa sassauta wa mutane, musamman ma waɗanda suke da alaƙa ta kai tsaye da abincin da ake da buƙata na yau da kullum, don ko masu rogo da gyaɗa ma suna cikin sassaucin.
Wai dattijo, me ka zo siye ne?
Ni? Ha, rogo da gyaɗa, tunda dai ba gidan abinci.
Shi rogo da gyaɗa ba a yi masa kafiyu?
Hayo, tunda na kuma rogo ni kuma ce yunwa ne mata kafiyu ne?
Ita ba za a yi mata kafiyu ba?
Ai bata san kafiyu ba ita.
Akwai fa 'yan sanda, ga ka ga 'yan sanda tana ganin su.
Ni ma ɗan sandan ne ai. Ai ba wannan zancen ana magana kawai kafiyu ake, kafiyu ake, kafiyu kuma dole sai an ci abinci. Ɗan sanda ma ya zo
Su ba sa cin rogo da gyaɗa ko sun zo?
Wallahi suna ci.
Cewa ne ba mamaki masu tsamaran masu zo su siya, don su ma mutum ne, za su ji yunwa kuma za su iya buƙata su zo su siya, ba abun mamaki ba.
Su ma suna jin yunwa duk da aikin?
Kai yanzu kai ɗan jarida baka jin yunwa?
Na da tawaye su tun da kaga su jami'an tsaro ne sun ɗaura cikinsu da bel gabin
Ai yanzu matsalar da aka samu, gwamnati bata ƙirƙiri harshashin da yake kosar da su ba. To saboda haka su ma mutane ne, za su ji yunwa.
To ya makotakas da masu rogo da gyaɗa?
Kyakkyawa ce kawai, za su iya kawo musu ziyara in ta kama.
Tun daga sabon titi har nan a ƙasa.
Sabon titin ina?
Ɗorayi.
Eh mana, da abin hawa ya za a yi mu zuwa ƙafa.
Kun zo da yawa kamar yadda kuka saba zuwa?
A'a, wasu ba su zo ba da yawa. Ya sabon titi suke ajiye mu.
Daga ina?
Daga san ƙauyen wajen zama Madobi.
Wa ya ga su ofisa yallaɓai an ritsa rogo da gyaɗa, ko da dai ba su ofisan kaɗai ba ne har fararen hula ma suna kama shi. Domin dai wasu maza ma da kafiyu ɗin ya sa suka haɗa majalisa sun siye wa Habiba na ta rogon ɗan kaɗan suka bar mata. Na ₦2,700, gyaɗa kuma ta ₦1,900, amma fa su ba ma'aikatan ba ne.
Maza ne a majalisa.
Na nawa suka siya?
Na 2,700.
Gyaɗa kuma fa?
Ta 1,900.
Suka zauna suka siya?
Eh.
To ke rogo kike siyarwa ko gyaɗa?
Rogo, ƙanwata gyaɗa.
Ta nawa aka siya taki gyaɗar ki?
Ta 1,900. Mune mata farin ciki.
Kika ce?
Farin ciki muke musu.
Wace ta sai da nata rogo?
Habiba.
To kaga ashe ta tabbata kenan ita yunwa ba a yi mata kafiyu ɗin, don ko almajirai su ɗan malam ma sun fito bara.
Salamu alaikum.
Ariya, ya daraja Allah, Wadara ne, ya make mala, ya Rasulallah.
Wai ita yunwa bata san doka ba?
Gaskiya bata sani ba.
Ya barar ta kasance?
Gida-gida.
Ana samu?
Ba dai sosai ba.
Ka san da dokar da ake yi a gari?
Gaskiya Allah ban sani.
Ka san ana yin doka ba?
Wallahi ban sani ba.
Kun yi makarantar allon yau?
Ya wuce wai.
A lungu ne ko a titi?
A lungu ne. Ni dai yanzu na yi rubutu kuma yanzu na fito.
To a hannu guda kuma wasu magidanta da kafiyu ɗin ya cin musu babu kasuwa ba ofis. Sun zauna sun kafa majalisa sun yi dogon layi wai ko za a kawo musu tallafi su kori yunwar kafiyu ɗin.
Ko kafe ko menene eh wanda aka sa mana ba. To kaga a cikin mai dole ya fito da mu. In aka zo aka ba mu dan buhun shinkafa da katan ɗin taliya ɗan 10,000 mun yi kafin sai mun buɗe tukuna.
Yanzu na gan ku duk kun yi layin, akwai wanda ya baku labarin za a zo a raba ne?
A'a, mu ne dai muka ce kwari dai ai haka, ka gani duk ga nan daga mai mata biyu nan sai da ɗaya.
Shi gidan ba a yi masa kafiyu ne?
A ba a yi.
Wai ita uwar gida a ce bata san kafiyu ba kuwa?
A bata sani ba.
To su yaran gidan fa?
Su ma ba su kana ma kenan. Su ne ma ba su sani ba, babba ma bai sani ba bare yaro.
To shi kuwa wani zaman sai a cikin gida ya maƙale lakur wajen uwar gida.
To uwar gida dai muna zaune lafiya sakamakon yau ba a fita ko ina ba, an zauna da ita da yara ana ta wasa da dariya.
To wata dai abin ya burge ta, ita ma ta ce da nata mai gidan wai shi ma ya zauna a gidan, amma shi kuma sai ce wai an kiɗin ba za a zauna ɗin ba.
In baka mika kuɗin cefane ba ko a ce maka babu abu kaza ka ba da ba, ita da kanta ta ga uwar ba za ta ce ka fita. Tunda ka san wannan lissafi na zaka bata kanka lokaci, sai ka fito ka zura sarauta Allah ido ka ga ta inda Allah zai kawo maka rabonka.
Wai ina za ka nema?
Yanzu ƙofar ruwa zani.
To me ya faru ga kafiyu ana yi?
To ya za a gidan na yaƙi zaunuwa. Iyali suna ta cewa a zauna, to kuma ba abin da za a zauna a ba su, to me mutum zai yi ya zauna? Haka za mu fita mu ga abin da Allah zai, ko Allah zai sa mu samu rabon mu.
To ina dokar kafiyu ɗin?
To ga kafiyu na a cikin mu, yunwa ta koro mu.
To ita ba tana da haƙuri ba uwar gida?
To in baka bata wani abu ba ai hakurin karewa dai. In ka ga hakurin su kawai akwai ne, amma duk ranar da suka nemi abu babu, ba wani haƙuri tsakaninka da su.
To wai ka san me za ka yi a ƙofar ruwa in ka je?
Wallahi kawai dai zan fita ne. Ka san shi yan lamari na Ubangiji, in Allah ya soka da arziki ba yanda ba a samuwa.
Su yaran gidan ba sa nan ne?
Wallahi suna nan, ba ma su je makaranta ba, suna nan sai zazzare ido suke yi haka dai na tafi to na taho na ce su tai mana addu'a dai mun fita. Allah dai ya samu dace.
To amin dai, tunda dai ai shi mai nema har kullum yana tare da samu. Ko da dai shi ma wancan ɗin da ya lakur a gida wajen uwar gidan a yau ya yi fatan kafiyu ɗin ya tsaya iya a yau kawai, don wai idan aka kai shi ya zarce gobe shi ma fa akwai yiwuwar su haura da tasa uwar gidan.
Idan aka ce an tafi wani maybe iya abin da zai ci yau yake da shi, maybe sai ya fita gobe zai ƙara samun wani, wani ma iya ɗin da aka sa kafiyu ɗin bai da abin da zai ci. To kaga in wani ya kasance cikin walwala, wani kuma ba zai kasance ba.
To shi ma dai wani lebura da ba sa kafiyu ɗin Alhaji ya saka su aiki, sun kuma yi aikin sun gama, amma sai dai shi alhajin yana gida yana yin kafiyu ɗin bai zo ya biya su ba.
Wallahi bayan da za a ne muka taho muke haurawa da bulo, ya za a yi? A saman bene muke haurawa da bulo saboda ba abin da za mu ci. Kuma yanzu mun haurar ma allajin bai zo ba, muna nan jigun jigun ba mu ci abinci ba. Eh to yanzu dai gaskiya ba mu sani ba, ina jin zai zo ko ba zai zo ba, tunda ba kowa a waje, mu ma ba mu sani ba ko zai zo ko ba zai zo ba.
To, ai dama a wasu lokutan sai ka ga shi Alhaji an tare shi ya yi kafiyu ɗin a gida, amma kuma mai neman na abinci da zai ci an bar shi ya fita. Tun da dai ka ga shi dole sai ya nema zai ci, don ga masu kayan miya ma an ɗan ɗaga musu ƙafa saboda abincin.
Alayyahu na 50-50 guda biyu, sai attarugu na 50.
Kayan miya zan baka koko kai?
A'a.
Ka yi sauri yau in ka ji yadda kayan miyan nan suka zo ni gaba ɗaya yau sai a hankula kaji.
Ni abin da za ka ban. Albasa.
Nawa ne rabi? Me? Tumatir. 500. To ba ni.
Wai misali, ku me yasa ba ku kafiyu ɗin ne?
To, abin ne sai a hankula. Mu mun yi kafiyu a cikin lamarin nan, mutane ma kaɗai sun zama abin tausayi a wajen mu, saboda za su ta zuwa suna neman abin da za su ɗan je su yi ma yara abinci babu. To kaga idan muka ce mu ma gaba ɗaya, duk da dai mun san dai doka ce ta gwamnati kuma dole ne mu ba da haɗin kai a game da gwamnati, amma dole dai a ɗan tausaya ma, saboda akwai marasa ƙarfi waɗanda dole sai sun zo sun ɗan yi cofane sun kai ma yara, sannan shine za su ɗan samu sauƙi a ɓangaren.
Ita yunwar bata san doka ba?
Ta san doka, amma ai ka san ana duba saboda menene, in wani na da ƙarfi wani bai da ƙarfi, wani kuma sai ya fita sannan ya samu ya ci.
Ya kuke kallon yanayin fitowar mutane siyan kayan miyan kamar yadda aka saba, ko kuma dai su shi ma ba sosai?
Ya za a yi, wani ma yana tunanin yau gaba ɗaya ba wanda zai fito, bai yin tunanin zai samu wani. To wanda dai suka zama dole ne, dole sai sun fito, ba yadda za su yi, abincin nan da za su ɗan yi ma yara shine za su zo su nema, amma wa'ansu kawai su za su canza wata hanya ne.
To, ko a Facebook ma mun yi tambaya, shin kafiyu ɗin ya bar mutane masu kasuwa ta kai tsaye da alaƙa da abinci a lungunan mutane da ke unguwarsu daban-daban sun fito, ko kuwa da yunwar zalla akai? Ga jakada Ahmad Garzali Yakubu da abin da mutanen suke faɗa.
Yusuf Ataka ƙofar Nasarawa, da ra'ayinka za mu fara, kace gaskiya ba sosai ba, muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Abdullahi Tawaru yake cewa mu dai gaskiya da yake a karkara muke, mu kowa ma ya fito. Aisha Muhammad ta ce alhamdulillahi, duk abin da ake buƙata sun fito. Hawa Madaki ita ma dai biyo bayan Aisha ta da cewa kowa ya fito. Dan Haru Haru yake cewa mu dai unguwarmu masu sai da kayan masarufi da na buƙata sun fito. Imrana Sauti Jayan ke cewa muna gidan biredi, aikin mu muke a nitse a mutunci. Mustapha China mai daraja yake cewa mu kan nan dai a ƙauye muke a ƙaramar hukumar Kibiya, bata zo mana ba, gaskiya ba abin da ya canja, kowa da masu abinci ma sun fito. Lalo Dan Hassan ya yake cewa Baba Suda, a radu mu dai akwai matsala a yankin mu, sai dai ya faɗi wace irin matsala bace. Inusa Sale Gamadan ke cewa mu dai a lungun mu mun fito muna ta hada-hada. Bashir Yusuf ya ce Baba Suda, yau ba mu ji ba saboda gwamnati ta hana mu fitowa neman tuwo, Allah shi kyauta. Mu dai unguwar mu sun fito, alhamdulillah, masha Allah, in ji Abdulmajid Da'u Sa'ad. Mariya Maliyu ta ce gaskiya mu a unguwannin mu ba mu samu tseko na hada-hadar yau da kullum ba, illa takaituwar zirga-zirgar motoci, amma shaguna da guraren sana'a duk fa sun buɗe. Alkasim Ishaq Duk yake cewa Basuda, tabbas a yankin unguwar mu an samu tallafin fitowar masu sai da abinci, sai dai mu ce masha Allah. Abdul Sani Aliyu da Anas Aminu kusan hakan take, kuma haka take a unguwar Dan Maliki, in ji baban gida Bangis. Kabiru Muhammad Hotoro shi dai abin duniya ne ya dame shi har ya fidda magana ke cewa wai zaman gida sai mata, yayin da Harisu dan Malam gangaren dutse ke cewa a garin gangaren dutse da ke hanyar dan Batta, karamar hukumar Dawakin Tofa, masu sayar da abinci da kuma kayan sarrafa abincin duk sun fito. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Domin karkare da saƙon Mamman Hausawa mana da yake cewa a unguwata ta Hausawa masu sayar da kayan abinci sun fito, fatan ma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar Kano. Daga nan sai ya fashe da kuka. To suke daga cikin saƙon ranar ku masu ruwa a wannan lokaci su da gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin ku turo na kun bari mu ɗan tsayirta kaɗan mu huta, alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware yau Alhamis 21 ga watan Satumba kuma na kowace shekara irin haka a matsayin ranar zaman lafiya ta duniya. Sai kuma gashi mu a nan Kano ta zo mana a ranar kafiyu ɗin. To ko wataƙila shi ya sa ma ma'aikatan suka yi sassauci a ɓangare na abinci, Allah masani. Amma dai ga jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da rahoton ranar zaman lafiyar ta duniya.
Taken bikin ranar dai a bana shine gudanar da ayyukan zaman lafiya don cimma muradun duniya gaba ɗaya. Kan wannan batu ne muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma, kowane ayyuka suke yi don ganin an samu wanzuwar zaman lafiya tsakanin al'umma.
Abin da zan iya cewa kan wannan rana da aka ware ta zaman lafiya ta duniya gaba ɗaya shine ina fatan Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara haɗa kan shugabanninmu, ya kare mu daga dukkanin wani fitintunu da wani rigima ta tsakanin ƙasa da ƙasa.
Gaskiya a dai yanzu zaman lafiya yayi karanci, kuma shi zaman lafiya nan sai da kwanciyar hankali ake yin sa. Duba da mamu yanzu yanayin gaba ɗaya yanayin garin yake, komai ya taɓarɓare, komai ya canza, musamman ma yanzu al'umma kanan nan da muke ciki, kowa a cikin jimami yake. Allah dai ya iya mana.
Duba da yadda yanayi ke ciki a nan jihar Kano, mun tambayi mutane ko a yaya ranar ta zo musu?
Amma ana zaune lafiya, mu gaskiya mu a firgice miki.
To kai me zaka iya ce ranar zaman lafiya ta duniya?
To ranar zaman lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ba mu da lafiya. Tun daga jiya mu shikenan da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu ba mu da lafiya su.
To mu ma dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da tsintar rayuwar da muka yi a ciki a yau insha Allah.
Wannan rana da ake cewa ranar zaman lafiya ta duniya, to ba za dai mu ce ba ranar zaman lafiya ce ta duniya ba, amma mu dai kanmu ba mu da lafiya. Muna roƙon shugabannin Najeriya su yi abin da ya kamata a zauna lafiya a jihar Kano.
Ko a cikin shirye-shiryenmu na jiya ma mun yi taɓin alli da Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske akan muhimmancin zaman lafiya.
Ya kamata mu fahimci cewa ba wani jin daɗi da za ka yi a rayuwa idan baka da rai, kuma rai baya maka amfani idan baka da lafiya. Babu kuma abin da yake saurin salwantar da rai ko kuma ya salwantar da lafiya irin tashin hankali da rikici. Ɗan adam baya huce jarabawa ta mai daɗi ko mara daɗi. Muddin mutum yana da rai, Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya jarraba shi da dukkan abin da shi Allah ɗin da kansa iga dama don ya ga yaya. In jaraba ta alkhairi ce, ga zai yi godiya kuma ya yi irin abin da Allah yake so a yi. Idan kuma kishiyar haka ne, Allah ya ga zai yi haƙuri, ya yi juriya irin yadda Allah maɗaukacin sarki yake so a yi. Don haka ya zama wajibi manyanmu da yaranmu a daga kowane ɓangare muke mu ɗauki mataki na zaman lafiya da tabbatar da cewa mun samu rayuwa tabbatacciya wacce take nesa da barazana.
Da fatan al'umma za su rungumi zaman lafiya ko don samun ingantacciyar rayuwa. Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda.
To karki yi nisa Maryam, don yau ke ce za ki kawo mana fannin nan namu na.
Yau ma fannin namu na tabɗijan ya shiga cikin gari don ji daga bakin al'umma. Wai shin ko sun san menene takwala? Gazantawar mutanen da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Inda ruwa yake taruwa.
Shine takwala?
Eh mana.
Takwala. Sakwara. Shine takwala? Eh, takwala. Ban sani ba wallahi.
Takwala wani zare ne an dai fi yin sirfani da shi. Misali kamar yayin da aka sa shi zaren sirfani a sama, to ƙasa tariyar da za a yi to an fi da takwala. Shi zaki gan shi wani farin zare ne amma kuma bai da kauri ko ƙwari kamar normal zare da ake ɗinki da shi.
Irin jagwalgwalallen abincin nan shine takwala.
Akan haka ne muka zanta da Naziru Ɗahir Yakasai, wanda mai sana'ar ɗinki ne a unguwar ta Yakasai, inda ya warware mana zare da abawa akan ita kanta takwalar.
Amfanin da ake da ita, ana yin kamar irin kayan saki, suna saka ta a yi abin rigar Fulani da ita. Ko aiki nake da ita na ɗinki.
To kai me kake da ita aikin ɗinkin?
Ni ita nake sawa idan muna abin da ya shafi ɗinkin hula. Kin san akwai zare da ake sakawa a sama, akwai kuma wanda ake sakawa a ƙasa. Cikin tariya. To shi a cikin tariya muke sa shi, sai mu dinga ɗinkin hula da shi. To mu a nan muka san takwala. Kuma masu ɗinkin zigza haka, sai masu yin kuma kayan Fulani da masu yin sirfani. Adan sirfani na mata ɗin nan kamar aiki ba irin aiki irin wannan na abun nan ba.
Na da kenan ko na yanzu?
Irin na da ɗin nan da ake yi, za ki ga aiki kamar an yi kamar kadan duniya haka, a nannaɗe a nannaɗe ɗin nan, kamar aiki da ake cewa na da, kamar cinku a yanzu. To masu cinku ma da shi suke amfani, da takwala suke amfani.
Har yanzu?
Har gobe. Ita bata kai zare kwari ba, ana amfani da ita ne dai saboda ragin kuɗi ne, ita bata kai kuɗin zare abu na ɗinta ba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku kuma jin mu da wani maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dawuwar shirin na wannan rana. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.